Rayuwa wannan wani irin aure ne?
A'a, kar ki manta cewa ni mijinki ne.
In ba ruwana ni.
Bai kamata, saurare ni. Saurare ni. Bai kamata ki dinga gaggaya min irin waɗannan maganganun ba.
Kamanya gaskiya na Dakata malam, dakata.
Me yasa kike wannan?
Na gaji.
To ina jin
In ba kai wasa ba ma wallahi sai ka sake ni dan na gaji.
Ni ba zan sake ki ba. Duk da Allah ya sa na samu karyan arziki, kar ki manta irin abubuwan da kike samu a gidan nan wasu matan ma ba sa samu.
Ni ina ruwa na, kaina na sani.
Amma ki zo ki dinga irin waɗannan abubuwan abin da bai kamata ba.
Ba abin da ya dame ni, na gaji gaskiya.
Kar ki manta cewa ni mijinki ne.
Ina ruwa na da kai, mijina ne. Ka sake ni, na gaji gaskiya. In bacin kaddara ma ai kai kanka ka san ni ba kalan ka bace. Kalle ni da kyau ka gani. Ka san kalan manya ce ni.
Na gani. Ai ni ne babban.
A ina?
Akwai wani babban ne bayan ni?
A'a wallahi. Ina babban yake a nan? Baka da ko sisi, kana yawo da tsiya ka ce wai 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 kai ne babba. A ina?
Saba.
Baka isa ba wallahi.
To tunda ke kike saki, ki sake ni mana.
To shikenan, abinda ka ce kenan. Ina magana ka wuce ka bar ni, ka mai da ni mahaukaciya ne? Ina ma magana ka wuce ka bar ni, shikenan.
Malam ɗan juma, rayuwar nan na ganta rayuwar nan fa abin sai dai addu'a.
Wallahi sai hankali. Tun safe dai abin da kawai dai tafiya yake koko.
Ga wata shawara da nake so in ce zan ba mu akan wannan abokin harkar nan tamu, Alhaji Mubarak, kuma dan uwanmu. Kun sani, kun tabbatar da cewa kariyar arziki ta same shi, ko ba gaskiya ba? Kuma duk mun san da wannan. Ya kamata mu shawarta mu ga wani irin taimako za mu yi a kan shi, ko ba haka bane?
Wanne irin taimako kenan kuke ganin za a yi mashi?
Ni na fahimci abin da yake nufi, wato yana nufin cewa mu har haɗa waɗansu kuɗaɗe domin mu ba Alhaji Mubarak don ya samu ya ja wani jari. To in Allah ya so ya yarda kuma babu matsala, za a yi hakan in Allah ya so ya yarda, insha Allah.
Gaskiya ne, wannan taimakon da kuka faɗa hakikan gaskiya ya yi, saboda ko taimaka ma ɗan uwan shi, Allah zai taimake shi.
To kai Alhaji Sunusi baka ce komai ba.
To ni ai babu abin da zan ce, saboda duk abin da zan faɗi kun riga kun faɗi shi.
Ni dai abin da nake so ƙara bayani shine duk bawa ya taimaki bawansa, Allah zai taimake shi. Kuma kaga in har muna taimakon kanmu da kanmu, to kaga tare ta yi amfani ke, ko ba haka ba? Babu abin da zan ce sai dai Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri.
Alhaji Mubarak, bayan baka nan jiya mun yanke shawara kan cewa mu taimaka maka bisa ga yanayin yadda muka ga ka shiga hali, kamar yadda Alhaji Usman.
Gaskiya ne, saboda ba ma son muga ya tozarta.
Alhaji Muhammad, ɗauko mana saƙon.
Kaikai, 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 koma kan mashakiya.
Ga su nan miliyan 260 ne.
Miliyan 260?
Kaikai, kaikai, koma kan mashakiya.
Ni ban san ma ta zan gode muku ba. Ban san ta zan gode muku ba.
Ai ba komai.
Ba komai.
Ba komai.
Arziki kenan, arzikin kenan, zaman tare arzikin kenan, zaman taron kenan. To idan ba mu yi maka ba, wa za mu yi mawa? Karka damu, wannan ba wani abu bane. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya sa wannan ya zama sanadiyar farfadowar ka kenan, shine fatanmu. Kuma wannan ba wani abu bane, ba komai, kaka damu kanka. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya musu albarka.
Ya rufa mana asiri baki ɗaya. Ai wannan abin yi maka ne.
Da babu taron da ba a yi maka ba, saboda mun ga muna tare ne ko ba za mu so ka wulakanta ba. Duk ta kai ta kawo dai mu za a zaga saboda muke tare da kai din. Kaga in muka haka to za mu rufa ma kanmu asiri baki ɗaya, babu wanda zai gane abin halin da kai kake ciki, mu sai mu daga mu sai kai sai kuma ubangijin da ya halicce mu.
Allah ya ƙara rufa asiri.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki. Allah ya ban mu tare. Allah ya ƙara arziki yadda kuka rufa mu asiri. Ubangiji Allah ya rufa muku asiri duniya da kiyama.
Dai addu'an mu Ubangiji Allah ya sa su zama sanadiyar farfaɗowar ka kenan.
Na gode, Allah ya saka da
Allah ya sa sanadiyar farfaɗowar ka kenan.
Burin mu kenan a kowane lokaci mu ga mun taimaka ma wanda muke tare da shi.
Kaikai, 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 koma kan mashakiya.
Habiba, Hajiya fa.
Wallahi ni dai na ga ta fita a fusace, amma ba ta faɗa min inda ta je ba.
Ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Ba gajiya.
A'a, gida Mubarak.
Lafiya kalau.
Kuna lafiya kalau, madalla. Yawwa. Ke ina Fadila take?
Fadila.
Mubarak.
Na'am baba.
Ina mai baka haƙuri bisa rashin ɗa'ar da Fadila take maka, kuma ka yi haƙuri. Ina so in ƙara baka haƙuri, ka ƙara yin haƙuri. In Allah ya yarda mu za mu yi maganinta, daga ni har uwarta, kaga za mu yi maganinta. Ka yi haƙuri.
Ki bi mijinki sau da ƙafa. Kin ji na gaya miki, idan baki daina masa abin da kike mai ba, za ki fuskanci fushinmu a kanki. Kin ji na gaya miki. Ba za ki gode wa Allah ba? Kin samu miji kamar Mubarak, ki gode wa Allah, kin kike gode masa.
Wai sai ana mata magana sai ta dinga yi da wani fuska ta yi da ido iwana na mujiya. Ki tashi ki tafi ki bi mijinki. Za ki tashi wai ko sai na fyaɗe ki? A mu ya kwashe ga taka a gidan nan?
Fadila, shi yasa nake ƙara son ki. Amma kullum ina kwatanta miki amma ba kya ganewa. Kin san irin san da nake miki kuwa? Albishirinki.
Ka dame ni wani albishirin. To menene?
Fadila, albishirinki.
Ka dame ni, ka faɗa mana menene?
To ɗan leƙo ki.
Ka ce albishirinki kuma za ka wannan ka gaya mini ka ki gaya mini ka tsaya.
Ai biki an sare kwari bane ba shi.
Goro.
Ke dai baki da dama.
Mai gida, ina ka samo inan maƙudan kuɗaɗe haka?
Har yan Allah tana da yawa. Abokaina waɗanda muke business da su, su ne suka ga cewa na ɗan samu karayan arziki. Shi ne suka zauna suka tattauna suka haɗa mu waɗannan kuɗaɗen domin in ja jari.
Kai, gaskiya sun kyauta wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Kai, na ji daɗi wallahi mai gida. Wannan uban kuɗaɗe haka? Gaskiya sun kyauta wallahi.
Ina zuwa. Wannan flashin ne kuma wannan kiran yana da matuƙar muhimmanci. Gashi kuma ba kati a wayana. Kin san abin da za a yi? Bara na je na siyo kati.
A'a, sai ka fita siyan kati, bari a kira Habiba ta siyo maka kati. Habiba! Habiba!
Wallahi.
Da gaske?
Wallahi ina
Ai ni na san kina so na. Ni na san kina so na. To yanzu kin san abin da za a yi? Mu shiga daga ciki. Ba ki bari na ɗauka ba?